Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin famin Allah wa ma tawfiqi illa billah wala haula wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamani ala rasulillah. Bayan haka, a yau muna ɗauke da wato wankan al'ada, wanda masu bibiyanmu za su ga yadda muka koyar da wankan janaba. Babu bambanci tsakanin wankan janaba da wankan al'ada wajen gudanarwa, sai dai shi wankan janaba mace tana iya yi, namiji yana yi. Shi kuma wankan al'ada ko wankan haila ko wankan tsarki da ake faɗa, to wannan ya keɓanci mata ne. Da haka wannan saƙo ne da muke son mata su janyo hankalinsu zuwa kai. Sannan mace takan iya samun kanta al'ada ta same ta, ko kuma janabarta kuma ga kuma janaba ta same ta. To wankan al'ada shi za mu fara koyarwa kamar yadda muka ambata. Da farko, yayin da mace ta kasance ta tsarkaka, ta samu tsarki, ta samu bushewar gaba, ko ta samu ɗaukewar jini na al'ada, ko kuma ta ga wani ruwa mai kaman ruwan kabewa-kabewa, to wannan yana gaya mata cewa tsarki ya samu. Wanda abubuwa guda uku ko ana gane hanyar tsarki ne ta kusan hanyoyi da na ambata ko makamantansu. To da zarar an samu wannan tsarki, abu na farko da za ta fara yi, tanadar ruwanta za ta yi mai tsarki. Da farko, wata baiwa Allah ta zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zan yi tsarki na al'ada? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, khuzi firsatan mumassakatan, ki riƙi auduga a bar sanya wa turare wannan, ko kuma a bar sanya wa miski. Wannan hadisin ashabu sunan sun rawaito, kai ashabu kutubus sitta ma sun rawaici wannan hadisin, wato Bukhari da Muslim. Sannan Baihaqi a cikin Sunan Kubra ya kawo shi, hakanan Abi Shaiba a Musannaf da Abdurrazzaq a Musannaf sun rawaita. Sai Nana Aisha ta ja wannan baiwar Allah ta koya mata yadda za a yi. To baiwar Allah, idan kin tsarkaka ga yadda zaki. Sai ki sami auduga a bar sanya wa turare. Daga nan sai ki fara samun auduga da za ki fara goge wato al'aura. Za a fara gogewa inda jinin yake, kuma sama-saman ake gogewa. Misali kamar haka, sai a goge nan, a goge nan, a goge sama haka. To idan aka goge, sai a samu shi wannan turaren miski, sai a samu shi ma a cuɗanya shi da auduga, sai a goge saboda ya ɗauke ƙarni, saboda ya ɗauke ƙarni. Ba a kuma sanyawa a can cikin al'aura, kawai wankewa, tsarkin kawai ake yi a goge. Idan aka gama gogewa, in Allah ya sa kina da magarya, ganyen magarya shi ma, wanda kin tafasa ruwan ganyen magarya, sai ki tace, sai ki tsarki da shi, wato ki wanke gabanki. Idan kika wanke wannan, shi amfanin wannan ganyen magarya yana da yawa. Na farko, yana taimakawa ya kashe wasu ƙwayoyin cuta. Na biyu, shi ma yana ɗauke ƙarni. Na uku kuma yana sa wajen ya zamo tartar, ya zama garai-garai, wato ya zama babu wani ciwo, babu wasu cututtuka da za su iya kawo hari. To bayan kin gama wannan, abu na gaba shine tsarki za ki fara yi. Wannan ruwa da muka ce na magarya bai yi wadatan miki ba, sai ki fara yin tsarki na ki samu ruwa mai tsarki, musamman ruwan ɗumi, ki wanke gabanki ki tsarki da shi. Na biyu kin gama. To na biyu shine sai ki samu sai ki fara alula. Alulan nan da zaki ɗaiɗai zaki ko bibiyu zaki, za mun koyar da yadda ake alula, sai a duba a gani. Idan aka yi alula, kika gama alula tsaf, to sai ki samu hannunki a mazubinki. Duk da na ce na farko za a yi niyyar yin wanka, saboda ita niyya a muhalli ce, a zuci kai take, ba mu fiye cewa ka ce na yi niyyar kaza ba. Niyya a zuci take. Don haka sai ka samu hannunka bayan kin gama alula, sai ki tsoma shi a cikin ruwa.
Bayan kin tsoma shi a cikin ruwanki mai tsafta da zaki kika tanada don wankan haila, to sai ki cuɗa kanki haka, ki sa ruwa ki ɗan cuccuɗa kanki haka, ki ƙara sa hannunki a ciki haka, ki ƙara cuccuɗawa haka, ki ƙara sa hannunki kamar a cikin mazubin haka, sai ki ƙara cuccuɗawa. In kin gama, koda kina da ɗaure-ɗaure, koda kina da wato kitso shiku and front da sauransu, koda kina da kitso haka zaki sai ki cuccuɗa gashin, ba sai kin warware gashin ki ba, koda ku ke ce anti lasha. To abin da zaki bayan kin gama wannan, sai ki ɗebi ruwan ki kamfato ki zuba a kanki haka, ki ɗebo ki zuba a kanki kina cuccuɗawa, ki ɗebo ki zuba a kanki kina cuccuɗawa, ki ɗebo ki zuba a kanki kina cuccuɗawa. In kin gama cuccuɗawar, sai kuma ki wanke tsagin jikinki na dama fes tun daga nan haka, ki wanke shi haƙas. Nan ma tun daga tsaginki na hagu ki wanke shi fes. To wannan shine kin yi wanka na al'ada. Kuma haka ake yin wankan na janaba shi ma. Da haka in kin gama wannan tambayar, idan na fito daga banɗaki alolan nan zan iya sallah da ita? Amsar, za ki iya yin sallah da wannan wato alola da kika yi. Sai dai in alolar ta karye. Ina fata an gane, sai dai in alolar ta karye. Bambancinsa da wankan janaba a nan, idan ya zamana, ko da yake a baya mun koyar da janabar, sai a kalli yadda ake wankan janaba. Da haka wannan wankan al'ada ne. Da haka sai ki fito ki sallah ki kin gama. Ki yi addu'ar shiga ban ɗaki yayin da zaki alolar, zaki wankan, ki yi addu'ar fitowa daga ban ɗaki yayin da kike fitowa, ki shiga da kafar hagu, ki ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal kaba'is, ki fito da kafar hagu a dama ki ce gufranak. To wannan shine fa yanda ake wankan janaba. To yanzu idan kin kasance shaya ce fa, idan kin kasance baho ne na wanka, zan yi wankan al'ada? Za ki yi wankan al'ada a haka. Shine za ki biyar da hanyar da muka koyar, ki tsaftace jikinki kamar yadda muka sanar, sannan sai ki tari ruwan idan shaya ce, ki guggurza kanki. Idan kuma baho ne ƙato na wanka, to za ki iya kamfato shi, sai shi ma ki cuccuɗa, sannan kika yi sau uku, sannan ki ƙara kamfatowa, sai kuma ki cuccuɗa, sai ki fara wanke tsagin dama. In shaya ce, sai ki fara shigar da wato jikinki na dama, ki fara cuccuɗawa, sannan sai ki cuɗa na hagu. Idan kuma swimming pool ne ma a ciki mutum zai yi, ya danganta inda yi. Bayan ya gudanar da yadda muka ce yadda zai tsaftace jikin shi, shi ma sai ya fara shigar da jikinsa na dama cikin wannan wato kogin iyo kenan. To wannan shine yadda ake koyar da wankan al'ada. Wannan shine yadda mace ya kamata ta kula, domin in bata kula ba, bata san ibadarta ba anan, to lallai kam ba za ta iya gudanar da ibadunta na yau da kullum ba, balantana kuma ta sami ƙarin tagomashi akan wasu abubuwa da Allah ya tanadar wa musulmai idan sun yi ibada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.